Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon so, babi na 12. Abi ya haɗiye yawun bakinsa. Haka ne, and I do hope ba mutumin nan ya cutar da ita ba, because she choose the wrong person. You will thinking about her, talking about her. Kana ganin haka zai fitar da kai? Babu yadda zan hana kaina tunanin Zara, domin ta zama wani ɓangare na rayuwata, kuma ta shiga cikin jinina, a zuciyata take rayuwa. Duk wata mu'amala da ita na saba, ita kuma da ni ta saba. Sometimes I wonder yadda take farin ciki ta manta da komai nawa. Ya juya ya buɗe motarsa, sai kuma ya tsaya yana bawa kansa amsa. Why won't she? Din ya riga ya nuna mata mai macuci ne wanda ya kunyata ta da kunyata iyayenta da 'yan uwanta kuma ya guje ta. I will never forgive him. Sauban ya sauke ajiyar zuciya. Ina fatan Zara za ta gane gaskiya wata rana, but sometimes so ne ya rufe mana ido mu aikata abubuwan da basu dace ba. I think yana son ta sosai kamar yadda kake son ta, shi yasa har ya aikata abin da ya aikata. Abi ya kalle shi yana wani murmushin gefen baki. Really? Is that what you think? Ya shiga ya zauna ya yi ma motar key ba tare da ya ce komai ba. Ya yi reverse kamin ya isa gate. Mai gadin Sauban ya buɗe masa gate ɗin, sai ya fita gidan ya bar Sauban a tsaye yana bin motarsa da kallo. Driving yake a hankali, zuciyar shi na mishi ba daɗi har ya isa gida. Horn ɗaya aka buɗe masa ƙaton gate ɗin gidansu, ya kunna kai ciki, bai faka ko ina ba sai harabar entrance ɗin Ammi. Ya buɗe motar ya fito kamar mara lafiya, ya ƙarasa gurin ƙofar, yana taɓawa sai ya ji ta a rufe. Abin da ba a saba ba, domin ba kasafai Ammi take rufe ƙofar falonta ba. Gara ma a can lokacin da Zara take zuwa gidan tana rufe ƙofar, musamman idan ta ce za ta yi ma Ammi girki. Har ya kai hannunsa ya danna doorbell ɗin, sai kuma ya fasa ya ƙwanƙwasa. In right time Yasmin ta buɗe masa ƙofar, tana sanye da doguwar riga atamfa, hannunta riƙe da albasa. Yasmin, na'am, sannu da zuwa, ya kike? Ammi ce ta aiko ni, sai Ammi ta ce na mata girki. Momi ce ta aiko ni, sai Ammi ta ce na mata girki saboda Jummai ba ta kusa. Kallon ta yi from head to toe, ya kai hannu ya taɓa ta, sai ta matsa baya. Momi tana sama. Ammi tana sama. Murmushi yayi ya ɗauke kansa because she did exactly yadda Zara take masa. Why are you behaving like her? Bata ce masa komai ba. Bayan kallonsa da take, sai ya raba gefen ta ya shiga falon, ya kalli ƙofar kicin ɗin, yana jin kamar ya hango Zara a tsaye tana masa gwalo ko tana kashe masa ido ɗaya. Ka zo a daidai, yanzu Anty Amarya ta kira ni. Ammi ta faɗa tana saukowa downstairs ɗin riƙe da wayarta a hannu. Juyowa ya mai da dubansa a gurin Ammi, kallonta kawai yake kamar wanda bai fahimci abin da take faɗa masa ba. Hakan ya karanta da ita ɗan autan ɗanta ba lafiya yake ba. Hannu ya miƙa a hankali ya karɓi wayar da ke hannun Ammi, sannan ya sake kiran Anty Amarya ta line ɗin Ammi. Hello? Ɗana, tunda Ammi ta tafi da kai baka dawo ba, shi yasa na kira na yi biko, har yanzu baka wuce ba. Na yi fushi, Ammi ce ta ce mai martaba yana buƙatar space. Space ɗin ai yayi yawa haka, ƙannenka ma suna ta marmarinka. Zan zo idan na dawo daga England. Ka taho kafin ka tafi sai ka yi mai martaba ban kwana daga nan. Shikenan, zan zo. Ya sauke wayar cikin yanayin da ke ƙara karantar da Ammi damuwarsa. Ya miƙa mata wayar ta ya nufi stairs. Aliyu, ta kira shi, sai ya juyo ya kalle ta. Me ke damun ka? A maimakon ya amsa mata, sai kawai ya dawo kusa da ita ya tsaya. Ina jin wani yanayi ne mara daɗi, ban san me yasa ba, amma ina jin wani ɓangare na jikina da zuciyata na raya min kamar Zara tana cikin damuwa. Haba Aliyu, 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 yaushe zaka cire kanka daga cikin wannan damuwar ne? Ammi, ba za ki fahimci yadda nake ji ba, ya faɗa sannan ya juya ya hau stairs ɗin da saurinsa ya shige ɗakinsa. Ammi ta juyo ta kalli Yasmin da ke tsaye. Haka yake mana kamar wani mahaukaci. Yasmin ta kalli stairs ɗin sannan ta sauke kansa ta juya ta nufi kicin. Yasmin, idan kin gama girki ki saka naki ki ci, ni zan fita, kar ki je gida sai na dawo. To Ammi, ta amsa cike da ladabi. Ammi ta juya ta nufi ɗakin ta, mayafinta ta ɗauko da jakarta ta fito. Ko da ta fito harabar gidan, direban tare ya janyo motar ya matso da ita. Daman ta faɗa masa cewar fita za ta yi.
Bayan Yasmin ta gama girki, ta zuba nata, ta zuba, ta zo falo ta zauna a ƙasa ta naɗe ƙafafuwanta, sai kuma ta samu kanta da kasa ci. Minti ɗaya biyu sai ta ɗaga kai ta kalli stairs ɗin kamar mai jiran saukowar wani. Haka ta gaji ta ɗauki abincin ta kai kicin, ta ɗauki kofi ta sha ruwa, sannan ta buɗe fridge ta ɗauko apple ta fito ta zauna. Kusan a gidan ta wuni, duk kuma tsawon wunin da ta yi bata ga saukowar Abi ba. Sai da aka kira sallar la'asar a lokacin ta shiga ɗakin Ammi ta yi alwala. Tana jin motsinsa sai ta fito da sauri ta buɗe ƙofar. Motsin buɗe ƙofar ne ya saka shi juyowa ya kalli ƙofar ɗakin Ammi kamin ya ɗauke kansa ya ci gaba da sauka stairs ɗin. Juyawa ta yi a hankali ta koma ɗakin ta shiga bathroom ta yi alwala. Bata fito bayan gama sallah har sai da Jummai ta dawo, sannan ta sauko shi ma saboda ta faɗa wa Jummai cewar Ammi ta fita ne. A falo suka tare ita da Jummai suna ta hira har aka kira sallar magariba, sannan Jummai ta fita daga ɓangaren zuwa ɓangaren ta, wato boys quarters. Yasmin kuma ta koma ɗakin Ammi domin yin sallah. Kamar tashin ta ake jira sai ga Abi ya sake saukowa ɗaure da alwalarsa, ya nufi dining ya buɗe abin da Yasmin ta dafa. Faten doya ne, shi kuma daman baya son doya. Haka ya yatsuna fuska ya fice zuwa masallacin da ke cikin gidan. Bayan sallar mai sallah isha'i ya zauna yana ta lazimi har aka kira sallar isha'i. Yana a sahun gaba da masu aiki da masu gadin kula da gidan suka yi sallar isha'i, sannan ya fito masallacin ya dawo cikin gidan. Kai tsaye kicin ya nufa, yana shiga ya ɗauki electric kettle ya zubar da ruwan da ke ciki ya zuba wasu, domin baya shan tea ko kofi da ruwan da aka ajiye sai wanda aka tafasa yanzu yanzu. Wayar sai ya ciro yana dannawa har ruwan ya tafasa, sannan ya haɗa wa kansa tea. "Ammi, ki zo ki dafa min wani abu na ci," ya faɗa yana sauraron yadda cikinsa ke kukan yunwa. Yana tsaka da haɗa tea, telefon ɗin da ke falon ta yi ƙara. Bai kula ta ba har aka gaji aka daina kiran, sannan ya ɗauki mug ya fito kicin ɗin. Idonsa bai sauka ko ina ba sai akan Yasmin da ke saukowa sanye da hijab ɗinta da jakarta, da dukan alamu ta gaji da zaman ne za ta tafi gida. Sai kuma ya juya a hankali yana kallon ƙofar falon da aka murɗa aka buɗe daga can waje. A take mug ɗin da ke hannunsa ya suɓuce ya faɗi ƙasa, zuciyarsa ta buga da mugun ƙarfi. Zara, da a ce hawaye za su iya taruwa kamar ruwa mai yin su ya yi iyo a cikin, tabbas da hawayen da na zubar a yawan sun isa na yi iyo a cikin. Da a ce wani zai faɗa min ranar yau za ta zo, da zan yi kuka kamar na mutu, ba zan yadda ba. Ashe wancan kukan da na yi ranar da aka fasa aurena da Abi sharar fage ne, yanzu ne kukan na gaske ke zuwa. A inda nake kuka babu kowa sai ni kaɗai da duniyata. Babu wanda zai ce Zara yi haƙuri, balle ya ƙarfafa min gwiwa. Babu wanda zai min albishir cewar Din ba zai mutu ba. Ya gobe na za ta kasance idan na rasa mijina? Waye zai nuna min soyayya ta gaskiya da ƙaunar mijina? Da wa zuciyata za ta shaƙu kamar mijina? "Kuka ba zai miki maganin komai ba, Zara," wata murya mai kama da ta Hajiya ta faɗa min a bayana. Sai na jiyo a hankali domin na tabbatar Hajiya ce ko kuma kunnuwa na ne suka fara min yaye-yaye. Ganin Hajiya ya sa ni miƙe tsaye gaba ɗaya ina kallon ta, fuska ta har ta gama kumbura. "Zara, kuka ba zai magance matsala da wanda kika a matsayinki na matarsa da wanda na yi a matsayina na mahaifiyarsa ya isa ya saka komai ya gyaru, amma kuka baya maganin komai." Sai tausayinsa ya kama ni domin ita ma kukan take. Matsowa ta yi kusa da ni. "Na sani kin sani Abi, kuma Din ya tsane shi, amma a yanzu ba mu da wata mafita sai tashi." Na mata kallon rashin fahimta. "Ban gane ba." "Abi ne kawai zai iya taimaka mana mu ceto rayuwar Din. Abi yana da kuɗi, Zara, kuma zai iya taimaka mana saboda ke." Na yi saurin matsawa baya cike da mamaki da kuma tsoro a lokaci ɗaya. "Abi fa kika ce, Hajiya? Kin san yadda na tsani Abi kuwa? Kin san yadda Din zai ji idan ya sani kin yi wannan maganar? Kin fi kowa sanin abin da Abi ya yi min. Saboda kowa zaki ba saboda kowa zaki yi ba, Zara, saboda mijinki. Idan ba haka ba kina ji kina gani za mu rasa shi. Kar ki tunanin abin da Abi ya yi miki a yanzu ko kuma abin da Din zai ji, rayuwarsa muke buƙata." Na girgiza mata kai. "Ba zan iya ba." Sai ta faɗi ƙasa ta riƙe hannayena tana wani irin kuka da ban taɓa ganin tana yi ba. "Ki taimake ni don girman Allah, daga Din sai Bahijja na haifa, bayan su bani da kowa. Zara, ki taimaka kar na rasa ɗana. Zara, ki tuna irin son da Din yake miki, wani irin hali ne ba zai shiga ba saboda ya faranta miki. Din zai iya jefa kansa kowane irin hali saboda ke. Zara, ki taimaka ki ceto rayuwar ɗana." Tana faɗar hakan sai na ji an yaye min duk wani abu da nake da zai hana ko tare da ni daga zuwa gurin Abi.
Ko tare ni daga zuwa gurin Abi. Tabbas Din zai yi abin da ya fi wannan ma saboda ya faranta min, balle kuma a ce na rasa lafiyata. Na miki alƙawari Din ba zai sani ba, wannan a tsakaninmu ne, ko mahaifiyarki ba za ta ji ba. Na ɗaga mata kai cikin kuka, sai ta miƙe tsaye ta rungume ni tana kuka tana faɗin, "Dole ce ta saka Zara, dole ce." Gaba ɗaya sai na ji jikina ya ƙara yin sanyi, kuzarin kukan ya cire min, sai dai hawayen ba su daina zuba ba. Mun daɗe haka sannan ta sake ni. Fuskar ta ta kumbura, tabbas ko ban akan kowa ba zan yi akan Hajiya, domin ba taɓa nuna min tsana ba ko ta rana ɗaya. A lokacin da nake zuwa gidanta har hana Bahijja take abu ni ta bani ko ta yi min saboda tana sona. A ina mama? Na tambaya muryata a daƙishe. Kana ji ka san na sha kuka har na gode wa Allah. Sun ta ina mama? Sun tafi gida tare da Maryam saboda Maryam ta roƙi miki cewar kina son ki kwana a nan, ni ma kuma na saka baki sai ta amince. Wa ya faɗa miki ina nan? Ni ma zuwa na yi na samu guri na yi kuka, sai na tarar da ke ke ma kukan kike. Na sauke ajiyar zuciya na share hawaye na. Yanzu nake da damar zuwa saboda da mama da yayi Maryam ba sa nan. Ta ɗaga min kai da sauri. Ni kaina ji nake kamar ba zan iya ƙara ɓata lokaci ba, amma ta yanzu zan tunkari Abi. Anya ya cancanci na kalle shi ma? Abi ya cancanci jin furuci na, balle har na je neman alfarma a gurinsa? Kamar Hajiya ta san abin da nake saka a zuciyata. Sai ta ce, "Saboda mijinki zaki yi, Zara." Na sake sauke numfashi sannan na ce, na ji. Na ɗauki jakata. A tare muka jero, duk wanda zai kalli fuskata ko ya kalli Hajiya ya san ni da ita mun sha kuka. Ni na fara shiga ɗakin na ƙarasa kusa da Din. Ina kallon fuskarsa, hawaye sake cika idona. Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Yadda yake nishaɗi da walwala nake hangowa, yau kuma gashi kwance kamar gawa yana neman ɗauki. A ɗakin na samu jakata, da alama Hajiya ta kawo min ita a nan, domin ni a waje na barta gurin da muka zauna da su mama ɗazu. Jakan na nufa na ɗauka, ya juyo ya kalla Hajiya, sai ta ɗaga min kai cikin siffar tausayi da damuwa. Ni kuma na sauke kai na fara takawa kaɗan kaɗan har na fice. Kamar na isa gate ɗin na samu abin hawa, ba don ina jin wahalar tafiyar ba, sai dan nauyin yadda zan tunkari gidan su Abi. Na nan ma ko baya yana nan ma ko baya nan. Ba kasafai yake zama ƙasar ba kasancewar ɗan ƙwallo, ko kuma ko yana nan bai zama lallai a ce yana gidan Ammi ba, wataƙila yana gidan Mai Martaba, gurin anti ko wani gurin, duk kuwa da kasancewar ya fi zama a gurin Ammi. Ki tafi ko dan saboda Din, ba dan ke ba, saboda shi da mahaifiyarsa. A'a, kar ki tafi, mutumin da ya watsa miki ƙasa a idon duniya zaki je neman taimakon sa, wanda ya guje ki a ranar da aka taru da sunan ɗaurin auren ki. Anya ma idan na je zai saurare ni? Ya cancanci na roƙi alfarma a gurinsa? Haka dai zuciyata ta yi ta raba min ɗayan biyu, na rasa na ɗauka a tsakanin tafiyar da kuma fasa zuwa. Da ƙyar na samu na yaƙi fushina, kawar da komai, na tare Napep na shiga, domin gaskiya Hajiya ta faɗa, idan ni ce a wannan halin Din zai aikata fiye da haka domin ya ceto rayuwata. Dan shin bana masa alƙawarin za mu samu kuɗin ba, me zai hana ni cika masa alƙawarinsa? Kamar na shigo wata sabuwar duniyar haka na ji a lokacin da ɗan sauri ya shiga unguwar su Abi. Kusan ko a mafarki na daɗe ban bi ta hanyar ba, balle kuma a zahiri, balle kuma yanzu da gidansu zan nufa kai tsaye. Cikin wani irin yanayi da shi ba na tsoro ba, ba kuma na fargaba ba, ya sauke ni a ƙofar gidan ta fitilu suka haske kamar rana. 200 na ciro na miƙa masa, sannan na juya na nufi gate ɗin. Sai kuma na samu kaina da tsayuwa ina kallon gate ɗin kamar matacciyar gawa. Sau biyar ina kai hannu da zummar na ƙwanƙwasa ƙofar sai na kasa. Daga ƙarshe wata zuciyar ta ce min na juya na koma, kar na aikata abin da nake da niyya. Haka kuwa aka yi, sai na juya na fara sauri da zummar barin gurin. Zara, ba za ki iya ba, wannan ce kaɗai damar ki ta ƙarshe kuma damar da za ki iya ceton Din. Wata zuciyar da nake kyautata zaton sahibar zuciya ce mai son Din ta tunatar da ni abin da nake ƙoƙarin mantawa. Sai kuma na juya na dawo na kai hannu na ƙwanƙwasa gate ɗin, kamar mai gadin gate ɗin jira yake na ƙwanƙwasa, sai gashi ya buɗe da kuzarinsa. Bayan ya leƙo ta kamar ƙofar ya ga mai buɗe gate ɗin. Wa nake gani kamar Zara? Almu ya faɗa yana ƙara tantance ni domin ya san ni farin sani, ni ma kuma na san shi a lokacin da gidan yake min daɗin zuwa. Ni ce, ina wuni? Allahu akbar, Zara rai kan garai. Ammi tana ciki? Na tambaya Ammi a maimakon Abi domin damuwata ba za ta bar ni na iya tsayawa Amsa masa ba. Ammi ta fita tun rana, amma Abi yana cikin gidan, Yasmin ma tana ciki. Yaushe za ta dawo? Na tambaya, numfashina na rawa jin ya ambaci Abi. Oh, wallahi ban sani ba, amma dai tun ranar ta fita. Ba za ki shiga ciki ba? Ya faɗa yana kallon yanayi na domin ya fahimci akwai damuwa a tare da ni. Da dai zaka taimaka ka tambaya min yaushe za ta dawo, sai na jira ta. Oh Zara, kin san manyan nan ba son takura suke ba, ni ban aike ta ba, zan ce yaushe za ta dawo, sai dai ko na ce ke kika tambaya. Na ɗaga masa kai, zuciyata na bugawa fiye da kima. To shigo ciki mana, kika tsaya kamar baƙuwa.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.